Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gafaran ku dai.
Yawa, maraba.
Na ganin ban bata ba ko?
Baki bata ba.
Kai ni boka Dan Sara.
Eh, ni ne. Me damuwarki?
Baya yana min ciwo.
Baya na miki ciwo.
An ce na zo wajen ka za mu samu sauƙi.
To ya warke.
Kowa ya san komai abin da ƙasar nan take ciki. Saboda haka na tara ku domin mu samu mafita. Muna kallo. Ga wata macijiya ma wanda mun kasa gane menene dafinta. Saboda tsananin gawurtarta ta shiga har gidan boka Ɗan Sara, ta kashe shi, ta kashe iyalin shi. Wanda kowa ya san maciji baya iya shiga gidansa. Don haka wannan yana nuna mana cewa wannan wata irin macijiya ce daban wanda ya kamata mu tashi tsaye kafin lokaci ya ƙure mana. Waziri, me ka gani? Me abin yi?
To ni ɗan kashi daɗe ina ganin wannan macijiya ta tsafi ce. Duk yadda aka yi an turo ta ni don ta hana mu zaman lafiya.
A sabili da haka nake ganin kafin mu ce wani abu, kamata ya mu sa boka ya buga ya shafa ya tambayi ƙasa, ƙasa ta gaya mana da yadda aka yi aka turo ta kafin daga sannan sai mu san matakin da za mu ɗauka.
Shi kenan, gaskiya ne.
Boka, kana jin abin da waziri ya ce?
Na ji, amma dama kafin in fito in zo fadan nan, ai sai da na buga ƙasa, kuma na san in na zo fadan nan za a tambaye ni maganan macijiya. Ita dai wannan macijiya ba aiko ta aka yi ba, kuma ba iska ba ce, kuma ba a san daga inda take ba. Ni kaina na yi baƙin ciki, zuciyata ta girgiza, raina ya ɓaci, kuma na yi farin ciki da Allah isa sarki ya kira wannan taro akan wannan maganar macijiya.
Galadima, yaya za mu yi?
Ranka ya daɗe, abin da ya kamata mu yi, mu zauna mu san abin da za mu yi akan wannan macijiya kafin mu binciko yadda macijiyar nan take. Kada mu je garin bincike ta ƙarar da mu ɗaya bayan ɗaya, kuma ba mu san yadda za mu yi da ita ba daga ƙarshe.
Wambai.
Allah shi taimake ka. Ni ban yadda cewa sai mun san komai akan wannan macijiya ba kamin mu ɗauki mataki ba. Idan za a fita yaƙi, ba haka ake fita ba, domin ba a san tanadin abokin gaba ba. To saboda haka ba za mu zauna wannan macijiya tana mana ɗaukan mu ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai ba. Kaga a nan lallai ko mun ɗauki mataki da gaggawa.
Wannan gaskiya ne. Ba za mu zauna macijiyan tana mana ɗauki ɗaiɗai ba. Za mu fita mu je mu kara da ita. Kowa ya sani garinmu ne kan gaba a wannan daular wajen farauta. Don haka duk wani mafarauci a garin nan ya bayyana gobe da safe a ƙofar fada, ina son ganin shi.
An gama yallaɓai. Na ƙara ma lafiya.
Saude? Menene?
Maciji na gani.
Ina yake?
Kana shigowa ya ɓace.
Wani irin maciji ne?
Wallahi maciji na gani, ni da ba zan ƙara zama a nan gurin ba.
Ni dai ina gani kamar wannan rashin lafiya taki ta fara kiɗima ki.
Tallahi ba kiɗima ni ta ba, Allah ku maciji ne. Maciji na gani ya ɓace kana shigowa. Ni ba zan ƙara zama ni kaɗai a nan gurin ba.
Ki kwanta da hankalinki, ni dai gani nake kamar wani abu ne da yake miki gizo.
Wallahi ni ka ƙi ka yadda da ni. Wallahi tallahi maciji na gani, ni da ba zan kuma zama a nan gurin ba, gaskiya ba zan ƙara zama ba.
To shikenan, kaka sai ta riƙa zama da ke. To me kuma na kuka?
Gafaran mu dai. Hashiru!
Ye, waye?
Sako ne daga fada.
Lafiya?
Wai sarki na neman mu da mu da jama'ar mu.
Lafiya lau dai ko?
Wai to lafiya da cewa wai kowa ya zo da shirin farauta.
Farauta?
Eh. Ko baka shirya ba?
A'a, shirye nake.
Ai sai mu azama. Irin wannan rana muke jira mu ai.
Mu ce.
Sannunku da halara. Hakika fuskokinku in na kalla yana ɗaya daga cikin fuskokin da suke ban alfahari a cikin ƙasata. Don kun daɗe kuna fidda mu kunya akan abin da ya shafi farauta. Don haka a wannan karan na tara ku ne don in tura ku wata farauta, amma yana da haɗarin gaske. Ina so in sanar da ku, idan kuka yi sake za ku shiga cikin gadar.
Idan kuma kuka yi namijin ƙoƙari, za ku shiga cikin abun alfahari. Sanin kanku ne, kowa ya sani, akwai wata macijiya da ta addabe mu. Tana kashe mutane a daji, sannan har ta biyo mu cikin gari ta kashe. Ta yi mana ɓarna mai tarin yawa. Don haka na ga ya zama dole mu ma mu tashi tsaye mu ga cewa mun rama. Don haka nake so ta haɗu da fushinku. Ina so in sanar da ku cewa wannan macijiyar ta bambanta da sauran macizai, domin katuwa ce wanda saranta ɗaya daidai yake da saran macizai guda 100. Idan kuka dage za ku ga ƙarshen macijiyar nan. In kuka yi sake sai ta lashe ku gaba ɗaya kaf. Ba dukanku ne za ku wuce ba, za ware mutum 10 su wuce gidan boka. Zai musu tsimi wanda zai kuma koya musu dabarun yadda za a yi su kuɓuta. Allah sa mu dace.
Ku sani ya ku wa'annan zaɓaɓɓu, farautar da kuke yi kullum ta bambanta da wacce kuke yi kullum. Domin yau farautar rai za ku fita ba farautar nama ba. Don kuma za a yi farautar ranku. Amma yana da mahimmanci idan kuka shiga cikin dajin nan kada ku rarrabu. Ku kasance biyu, biyu, biyu. Hakan zai yi matuƙar mahimmanci. Kuma hakan zai yi matuƙar taimaka muku. Kuma sannan kada ku nemi wannan macijiya a kowane irin cikin rami. Saboda ƙasa ta ba mu labari ba ta zama a cikin rami. To da wannan jiko da kuka sha, da wannan layu da na baku za su yi matuƙar taimaka muku. Kuma ina sa ran wannan macijiya za ta yi shayinku. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya?
Ni tambaya ta ita ce, wane irin makami ne ya fi saurin yi mata illa?
Tambayi. A'a, ai abin da ka riƙe ka tafi da shi neman ta, wannan shine zai mata illa.
Ka ce kan mu neme ta a rami. Ina kake sa ran za mu neme ta?
Ai idan kuka riga kuka shiga cikin jejin, ban dai da rami ku neme ta a ko'ina.
Ka ce ba ta shiga ruwa, kenan ko biyo mutum ta yi idan ya shiga ruwa ya tsira?
Haka ƙasa ta ce, ta kuma gaya mun.
To, idan ƙasa ta ba da labari, ana iya samu ya zama ba haka ba?
Babu shakka ana samun saɓani a cikin labarin ƙasa.
Ashe duk abin da ka faɗa zai iya zama ba haka ba kenan.
Tabbas ba lalle ba ne. Shi isa sarki ya gaya muku wannan farauta ce mai haɗari.
Kuna iya dawowa da farin jini, kuma kuna iya dawowa da jini. To kuma akwai wani mai tambayar? Akwai wani mai tambaya? Kowa yanzu zai tafi ije sallama da gida, kada ku ɓoye musu komai. Ku gaya musu in kun tafi ba lalle ne ku dawo ba, idan da wadda zai iya yin wasiya, ku yi musu wasiya. Kun gane ko? Ya yi kyau. Nan da sa'a ɗaya ina jiran ku a bakin gari.
Na zuwa haka.
Farauta za mu.
Wane irin farauta ne haka kuma na bazata?
Haka abin ya zo mana. Sarki ne ya zaɓe mu mu 10 za mu je farautar macijiya ɗaya. Kuma ya ce mana lallai lallai mu kawo gawata har gida.
Kakkaji. Wannan macijiyar da ta addabi jama'a kuma nake tsammanin ta iska ce?
Ban da ikon kin zuwa, duk da dai boka ya gaya mana cewa ba lallai ba ne mu dawo.
Ba lallai ku dawo ba kamar yaya?
Wannan macijiyar duk da an tabbatar da cewa ba ta iska ba ce, amma haƙiƙa ni na san cewa tana tattare da haɗari babba. Saboda yanzu wannan tafiya da za mu yi farauta ko a mu ne ko a ita. Amma ya zama lallai dole mu je.
Me yasa ba za ka iya ce musu cewa kai ba za ka je ba?
Mu 10 ne da muka kware a farauta, sarkin da ya zaɓo mu. Ku taya ni addu'a kawai.
Ba ka ganin halin da nake ciki? Ko wannan ba zai iya sawa ka canza tunaninka akan tafiyar ka farautar nan ba?
Tunanina ba zai iya canzuwa akan wannan tafiya farautar ba. Dalili ko shine sarki da kansa ya umarce ni. Kuma kin san in ban bi umarninsa ba zai kashe ni. Macijiyar nan ta addabi mutane, tana ta kashe su. Ba mu san wa za ta kashe nan gaba ba. Kin ga ko ashe muhimmancin zuwa na wannan farautar saboda jama'a ya fi akan in zauna yin jinyar ki. Addu'a kawai nake buƙata da gare ku.
Ya zan iya kwantar da hankalina? Alhalin kana tunkarar halaka. Ya zan iya kwantar da hankalina? Ina yi maka kallon da zai iya zama na ƙarshe.
Ba zan halaka ba da yadda Allah. Kaka, abin da nake buƙata a gare ku addu'a. Amma ina tabbatar miki da cewa ba zan mutu ba sai kun yi alfahari da ni.
A yanzu kallon mutuwa nake maka domin ko na san ba za mu ƙara haɗuwa da kai ba, jikina ya bani.
Tun da nake ƙarami har na girma a gabanki, ban taɓa jikin ce jikinki ya baki wani abu abin bai faru ba. Kaga kin ɗaga min hankali.
Na ɗaga ga kaina nima domin ko na san abin da zai kasance. Saude, Hashidu ba zai dawo ba.
Saboda umarnin sarki ne. Ba kuma zan iya ƙetare umarninsa ba domin in na yi za a iya kashe ni. Kin ga a maimakon a ce na rasa raina saboda san kaina, gwanda in rasa raina saboda jama'a. Amma ina tabbatar muku da cewa za mu je mu yi arangama da macijiyar nan. Kuma insha Allah zan dawo a raye da ita. In kuma ban dawo ba, to sai dai mu mutu tare da ita. Ku yi min addu'a.
Hashidu, kar ka tafi.
Don Allah Hashidu ka dawo. Hashidu, idan ka tafi mutuwa zan yi. Hashidu, ka taimake ni ka da Hashidu.